Bismillahir Rahmanir Rahim. Naina kashi na 13. Mus'ab na tsaye ɗakin yana kallon yanayinsa da jakarsa a hannu, fuskarsa da damuwa alamar yana zai yi rayuwa a ɗakin yake tunani. Jin wasu mutumin ya sanya shi juyawa, tana tsaye sanye da hijabi, hannunta da tsintsiya. Ya soke fuskarsa, ya rataye jakarsa, ya fita gefenta ya fice ba tare da ya sake kallonta ba. Ta bisa da kallo har ya fice kafin ta soma gyaran ɗakin. Ta gama ta fito ta samu Bahijja na jan ruwa a rijiya. Mus'ab na zaune gefe da Loti suna hira sama-sama. Majid ya ɗauki ruwan ya shiga bayi. Mus'ab ya ji yana son wanka. Sai ya shiga ɗakin da Naina ta gyara masa. Ba laifi, ya yi haske da kyau. Ya cire kayan jikinsa, ya ɗaure towel ɗinsa da ya zo da shi a ƙugunsa ya fito. An yi sa'a ba kowa a tsakar gidan, sai Naina ita ma zaman jiransa take yi. Ya fito, tana ganinsa ta saki baki, cike da mamaki, haɗi da zaro idanuwanta a waje. Da sauri ta taso ta tsaya a gabansa tana kallonsa a fusace. Sai ta koma ‘yar ficika da ita. Don kuwa ya fita nesa ba kusa ba. Namijin gaske ne, jiki ne da shi irin na jarumai. Duk jiki a murɗe. Ka canza abokina, ka sani nan ba bathroom ɗin gidanku ba ne, ba ɗakinka kake ba, nan ba gidanka ba ne. Umma fa mahaifiyata ce, idan ta ganka a haka fa, ka manta Anti Bahijja. Ya zira mata ido yana kallon yadda bakinta ke motsi. Sai a lokacin ya tuna ba fa a gida yake ba. Ya juya fuskarsa ba wala, ya sanyo jallabiya ya fito. Bai sake kallonta ba. Ya je rijiya ya soma ƙoƙarin janyo ruwan, ya kasa. A rayuwarsa bai taɓa ba. Bai san yadda ake janyo ruwan ba. Kusan minti 5 ya ɗauka ya rasa yadda zai ɗibo ruwan. Naina daga gefe tana kallonsa, tana dariya. Kafin ta je kusa da shi. Bari in taimaka maka abokina. A fusace ya ce, Ki rabu da ni kawai Naina. Allah ba za ka iya ka rabu da ni in taimaka maka. Ki ƙyale ni. Kin ce na ƙyale ki, ina ruwanki da ni ne? Ka yi haƙuri. Bari in maka tunda na san ba za ka iya ba. Ya sakar mata harara, kana ya fiske abin da hannunta na ɗiba ruwan, ya maida rijiya. Umma Lotu da ke kallon su tuntuni ta zo ta karɓa, ta ɗibo masa tana rarrashinsa akan Naina. Ta sa Naina ta kai masa bayi, kana ta dawo ta samu guri ta zauna. A sanye bata ji daɗin soyayyar da Mus'ab ya yi ba, ko ya daina santa ne. Nan da nan ƙwalla ta tare a idanuwanta. Wannan kenan. Tun bayar farfaɗo babba da ya sanar da Yasir abin da ke ciki, ransa ya ɓaci. Duk inda yake sa ran ganinta ya je bai ganta ba. A wannan lokacin yadda zuciyarsa ke masa zafi, duk ya ganta zai iya kashe ta wallahi. A hasashensa ma gunduwa-gunduwa zai mata da naman jikinta. Wannan cin amana da me ya kama, a ina za su zauna yanzu? Shi baya ta kansa kamar babba. Yana da abokai zai iya zuwa ya zauna tare da su, babba fa. Ya furzar da iska mai zafi har lokacin zuciyarsa bata kwanta ba. Ko a mafarki ya ganta ba zai ƙyale ta ba, shine ajalinta wallahi. Ba zai bar inna ba har sai ya kashe ta. Ya goge guntuwar ƙwallon ta fito masa. Fuskarsa har ta yi ja saboda ɓacin rai. Abinka da farin mutum. Dabara ta faɗo masa daga zaunen da yake ya juya. Yana kallon babba da tuni barci ya yawan gaba da shi. A fusace ya bar asibitin ya nufi unguwarsu. Kai tsaye gidan limamin unguwar ya nufa. Nan ya roke sa alfarma babba ya zauna a nan gidan har lokacin da za su samu nasu gidan. Shi kuma zai nemi wani gurin ya zauna. A'a Yasir, za ka iya zama da babba a gidana. Zan ba ku ɗaki ɗaya. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk inda musulmi yake, zuciyarsa ta sha bamban da ta arni. Godiya sosai Yasir ya yi kafin ya koma asibiti. Kwanan babba biyu a asibiti aka sallamo shi, sai dai sun tabbatar da Yasir jininsa ya hau sosai. Wannan kenan. Sanda ya fito wanka tana zaune tana zaman jiransa. Fuskarsa a yatsune take da toilet ɗin. Sai wani kyama yake. Bata damu da halin da yake ciki ba. Ta karɓi bucket ɗin ta ajiye. Tana biye da shi har ɗakinsa. Ta ƙarasa wurin traveling bag ɗinsa. Ta buɗe ta soma ciro masa kayansa. Yana tsaye ko kallon ta bai yi ba. Ta dube shi a sanye. Abokina ka yi haƙuri.
Ina ganin kamar na ɓata maka ko? Ya taɓe bakinsa ba tare da ya tanka ba. Ta tashi ta fita don ba shi wuri ya shirya. Sai da ta tabbatar ya gama shirinsa, ta nufi ɗakin da madarar shanu. Abokina, ga shi ka sha, na san kana jin yunwa. Na gode, kawai ya faɗa yana ci gaba da mai da kayansa a jaka. Idanunta suka yi raurau. Ina za ka je? Gidanmu. Ya tashi. Ta riƙo hannunsa tana kallonsa. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ai Umma ta baka haƙuri ta ce ka zauna. So kike na ci gaba da zama? Zama a nan ne? Inda ba a sona, ana korata? Ai na ce ba zan ƙara ba. Kar ka tafi ka bari a yi auren Anti Bahijja sai ka je. Au. Ni ma zan je? Ba za ki je ba ne? Ta gyaɗa kai tana kallonsa. Ni ba zan koma ba. Me yasa Nena? Ni ne ba kya so ko? Ko zama da ni ne ba kya so? Ta yi shiru haɗi da sun koyar da kanta ƙasa. Ki yi magana Nena. Ki gaya min gaskiyar zuciyarki idan ba kya so na ne. Zan sauwaƙe miki a yanzu. Na yi tafiyata. Allah zai bani irin wadda kike so. Allah kuma zai baki irin wanda kike so. Ni ma ya bani irin wacce nake so. Ta riƙo hannunsa idanunta a kanta, cike da hawaye. Bakinta sai motsi yake alamar tana son magana amma ta kasa. Ya zira ido kawai yana kallonta yadda ta riƙo hannunsa kamar mai neman yafiya. Ummaloti ya tsinkayo ɗauke da ƙwarya a hannunta, da alama ɗakin za ta zo, sai ya janyo Naina da ƙarfi zuwa jikinsa. A hankali ya furta, "Ina son ki Naina." Kafin ya kai bakinsa cikin nata daidai da shigowar Loti, idanunta na sauka a kansu, da sauri ta ja baya haɗi da dafe ƙirjinta. Amma wannan yaro munafiki ne, ya ce baya son shi, shi ne kuma suke wannan? Bari ya zo ya ce baya son shi, miji shi, baya son mijin shi, in bige mishi baki, kuma dole zai je gidan mijin shi. Ta fice da sauri tana waiwayen ɗakin. Kusan minti 10 suna tsaye a hakan, jikinta sai kyarma yake, tana kiciniyar raba jikinta da nasa. Da ƙyar ya cika ta yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Ta ja baya da sauri tana mai da numfashi da ƙyar. Suna haɗa ido ya sakar mata wani malalacin murmushi. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga nasa, haɗi da rufe idanuwanta da tafin hannuwanta cikin jin kunyarsa. Kafin ya yi magana, tuni ta juya ta fice da sauri. Wannan kenan. Shi da Majid da Bahijja suka fita zagaye garin. Yanayinsu ya burge shi sosai. Ya ciro wayarsa yana ɗaukan bidiyo ɗinsu. Wani gu kuma ya ɗauki pictures ɗinsu na al'adarsu. Akwai burgewa. Ƙauyen bai da girma sosai, haka mutanen cikinsu ba su da yawa. Buzaye ne kawai a nan garin. Suna tafiya su uku, sai gashi ya dawo tafiya shi kaɗai. Kasancewar ya bar su baya sun yi nisa a soyayyarsu. Shi kaɗai ke tafiyarsa, ya juya yana kallon su sun yi matuƙar burge shi, sun ba shi sha'awa. Ina ma shi da Naina ne a haka. Idan bai ta yi dariya, sak Naina yake ganinta. Murmushi kawai yayi duk a zuciyarsa babu daɗi. Da ya tuna Naina ba ta son shi. Ya samu guri ya zauna yana kallon wasu samari da ke zaune akan ƙatuwar bujikura, tabarma. Suna ta shan jabra. Suna caca. Sun fi su 10 ga su a ƙauye cikin gidajen katako da katangar kaya. Wasu a gidajen laka, masu kuɗi ne ke da na siminti irin na Sinena. Suturar jikinsu baƙin yadi ne mai layi-layin fari, wacce suka ɗinka ‘yar shara da wando, iyaka gwiwa, fuskar su rufe da ƙyalle, idanunsu ne kawai a waje. Da ka gansu ka ga buzayen Nijar, amma ko da yaushe sai ka gansu suna farin ciki, ko me yasa? Bahijja ta kalle sa. Ko za ka zo mu je gida saboda hadari? Ya ce, ku je kawai, ai ni ba yaro ba ne, zan iya mai da kaina gida. Ya dubi Majid. Abdul, ya kamata ka koma Abuja, hakanan saboda aikinka.
Ba na son sunanka ya shiga cikin mutanen da Dad zai kora saboda suna wasa da aikinsu. Ya ce, "Insha Allahu yallaɓai, dama mun yi magana da Umma Lotti. Ta mai da aurenmu nan da sati ɗaya, saboda Bahijja zan wuce Abuja. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana ranar, ya sanya albarka." Duk suka ce amin, kana suka fice. Yana nan zaune iska mai ƙarfi ta taso, hadari gadan-gadan ya yi baki. Ya ɗaga kansa sama yana kallon girgizai. Duk hankalin Naina a tashe yake, ganin su Majid sun dawo ba Mus'ab. Ga hadari da magariba sun kusanto. Lokaci ɗaya sannan bai san gari ba. Kusan sau huɗu tana leƙa waje ko za ta tsinkoyo shi, amma babu sa'a, babu alamarsa. Ta dawo da sauri tana tambayar Bahijja, fuskarta a ɗaure. Ai ya ce zai dawo yanzu, ki kwantar da hankalinki. Ba ki ga an soma ruwa ba ne? Bai dawo ba, ki gaya min inda kuka bar sa. Nan Bahijja ta yi mata kwatance gurin da suka bar shi. Ta fita da sauri daidai lokacin da aka soma ruwa masu mai ƙarfin gaske. Ga kuma duhun dare, kafin ta iso gurin duk ta jike sharkaf da ruwa. Duk iya duba dubanta ba ta gan shi ba. Ba nan fa, hankalinta ya ƙara tashi, ta soma tafiya a hankali tana waige-waige. Mus'ab, karo na farko da ta soma kiran sunansa. Ko ina wayan babu kowa sai ƙarar ruwa da ke sauka. Mus'ab, ta sake kiran sunansa, idanunta tab da hawaye. Bata ankara ba ta buga uban tuntuɓe da dutse. Ya Allah, ta faɗa a hankali. Bayan ta sunkuya tana duba babban yatsanta, har ya soma jini. Takalminta ɗaya ya bi ruwa, tana kallonsa ba za ta iya bi ba, saboda azaba da ƙarfe ke mata zugi. Ta tashi da ƙyar tana ɗingirsa ƙafar, kamar daga sama ta tsinkayo Mus'ab can ƙarƙashin wata bishiya. Ya jingina da itaciyar yana sanye da rigar sanyi, baka ya lumshe ido. Da sauri ta karasa bayan, ta cillar da takalminta ɗaya. Abokina, ta kira sunansa a hankali, ya buɗe idanunsa yana kallonta, jikinsa na rawar sanyi. Ina ji tun da yake ruwa ba su taɓa dukansa ba, kamar yau. Me yasa ba za ka je gida ba, ka tsaya ruwan suka yi ta dukanka haka? Ya riko hannunta. Naina sanyi, sanyi nake ji, taimaka mini. Ta ya zan taimake ka, kai da kake da rigar sanyi? Ban san me yake damunka ba abokina. Ruwa bai tsagaita ba. Me kake so na yi ma? Duk ta ruɗe, a ruɗe take waɗannan maganganun. Ya jawo ta zuwa jikinsa haɗi da cire baƙar rigar sanyin. Ya lulluɓa musu a kai. Ta zama kamar umbrella. Take ta ji ta ƙara tsanar Majid da Bahijja. Tun da suka tafi suka bar shi, ruwa na yi masa duka. Ta sakalo hannuwanta ta bayansa tana sa, shi ma ita yake kallo. Sun ɗau fiye da minti 30 a haka, har ana batun isha'i ma. Aboki, ka zo mu tafi gida, ka ga ruwan sun ƙi tsayawa, an yi sallah fa. A'a, mu tsaya a nan, ni ina tsoron dukan ruwa ne na. Nan ma ai yana dukanka, ka yi haƙuri mu je. Ta ciro rigar ta maida masa jikinsa, ta riko hannunsa suka fice. Suna tafe duk ya kankame ta, jikinsa sai rawa yake. Naina ƙafata, takalmina ya shige ƙasa. Ta sunkuya ƙasa tana lalube da hannunta. Tunda ba haske, da ƙyar ta lalubo takalmin ta bashi ya sanya. Ta ja hannunsa da sauri kamar wani yaro. Sannan suka iso gida, Umaru tana bakin ƙofar ɗakinta. Tsaye hankalinta duk ya tashi. Da yare ta soma yi wa Naina faɗa, don me za ta bar shi ruwa ya dake shi? Kuma ba laifina ba ne, ai kin ga tare da su Anti Bahijja suka fita. Shi ne suka dawo ba tare da shi ba. Lutu ta riƙo hannunsa sosai, sanyi yake. Naina, zo ki taimaka masa ya alwala ya yi sallah. Gashi isha'i ma ta yi. Ta canza wannan kayan, ki zo na baki mantaleta ya shafa a jikinsa. Da ƙyar Naina ta samu ya yi alwala, suka je ɗakin. Jikinsa sai kirma yake yi.
Ta ciro masa kayan barci masu kauri, ta ba shi haɗi da shimfiɗa masa darduma. Ta je ta karɓo masa mantileta. Ta same su wando kawai ya sanya, sai faman ƙoƙarin cire boturar rigar yake. Hannunsa na rawa. Da kanta ta zo ta cire masa, sanda ta zo cire masa shi ma, ta ramse idanunta. Ita ba ta son kallonsa, ba riga. Idanunta a rufe ta sanya mishi rigar yana kallonta, ta ja hannunsa inda darduma take. Yayi sallah. Idan ka gama ka shafa mantileta, sai ka kwanta kaji. Yake da kai yana kallonta, sai da safe. Ta juya ta fice, ya bi ta da kallo kafin ya tada sallar. Bayan ya gama shafa mantileta karo na farko a rayuwarsa, da ya soma shafawa. Cikin kyankyami ya hau gadon ya takure guri ɗaya. Tuni ya fara rawar ɗari, kansa ya sara, ya fara ciwo, zazzaɓi mai tsanani ya lulluɓe shi. Tsoro da fargaba da tsananin kaɗaici suka dinga shigarsa. Sannan yana da tunanin ta suka cika masa zuciya. Bakinsa sai ɓari yake saboda tsabar sanyi. A hankali yake kiran Hajiya. Hajiya, sista, sista. Zo ki tafi da ni kar na mutu. Ruwa ya mun duka. A wannan lokacin saboda sanyin gurin, tunin Majid ya nufi ɗakinsa. Bahijja da Loti sun kudindine a gado. Sai Naina kawai da idanunta a buɗe, suke ta kasa barci saboda tunanin Mus'ab. Ƙila ma bai yi barci ba, bai lulluɓa ba, ƙila ma ko addu'a bai yi ba saboda ta san yadda ta bar shi zaune a kan darduma. Mus'ab komai sai an yi masa, ta ga yadda Mufida ke yi da shi. Da wannan tunani ta fita, ta nufi ɗakin. A hankali ta tura ƙofar ɗakin, ta shiga tana haskawa da wayarta. Can ta hango sa kudindine, hakoransa na kaɗawa. Zuciyarta ta tsinke da sauri ta nufe sa. Ta riko shi. Aboki. Ganin ta yasa yayi saurin faɗawa jikinta. Tsananin zafin jikinsa ya sanya ta ruɗewa. Ta rasa abin yi, sai sunansa da take kira. Aboki, me ya same ka? Sanyi Naina. Lulluɓe ni. Ta miƙe da sauri ta ta rufe windo. Ta riko tafin hannunsa tana gogawa da ƙarfi. Haka tafin ƙafafuwansa. Gaba ɗaya ta ruɗe ta rasa abin yi. Har lokacin bai daina faɗin Naina, sanyi nake ji baki taimaka min. Ta fashe da kuka mai tsanani. Me zan yi ma ne? Ruwan sama ya ma duka, ga iska ga sanyi. Ina tsoron wani abu ya same ka. Ta sauka daga saman gadon, ta je ta buɗe jakarsa. Kakaf, ba wata rigar sanyi. Babu wata kenan da ya zo da ita? Ta fita ɗakin ta nufi nasu. Rigar sanyinta ta ɗauko, da ƙyar ta iya sanya masa. Ta janyo katon blanket ta rufa masa. Ta sake fita ta ɗauko nata ta ƙara ɗora masa a kai. Ya jawo ta ya shigar da ita cikin blanket ɗin, ya rungume ta sosai. Ta soma kiciniyar ƙwace jikinta. Naina, kar ki tafi ki bar ni. Dan Allah, idan kika tsaya a haka, sanyin zai fita. Ba ta da zabi a wannan lokacin da ya wuce wanda za ta taimaka masa. Ta ƙara shigewa jikinsa. Tana goge jikinta a cikin nashi. Sun yi gogayyar jiki sosai. Duk ilahirin jikinsu sai da ya haɗe, tun daga kan fuska har ƙafafunsu. Ɗumin jikinta ya maka masa ya dawo hayyacinsa. Ya daina rawar ɗarin. Kafin ka ce mai har ya fara zufa. Ta cire blanket ɗin ɗaya, ta tashi ta soma daddanna masa jikinsa har bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Ita ma ta raba ta gefensa ta kwanta tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Bata jima ba barci ya ɗauke ta. Dukkansu ba su farka ba sai da gari ya haska. Mus'ab ya fara buɗe idanuwansa, ya ganta kwance a jikinsa. Gashin kanta ya rufe masa fuska. Ta ɗora hannuwanta a jikinsa. Ta rungume shi sosai. Ya sa hannu ya yi gashin ya zuba mata idanu. Lokaci ɗaya ya saki murmushi, ya ƙare shigewa jikinta, haɗi da kai mata sumbata a lips ɗinta. Naina, me yasa ba za ki bari mu rayu tare ba a haka? In kasance tare da ke har abada. Ya zama kowane motsi zan yi in ji ki a jikina. Suna haka ta buɗe idanuwanta, ta ci karo da fuskarsa, idanunsa a kan nata. Nan take ta ji wata kunya ta kama ta, ta tashi da sauri, bai hana ta ba, har ta sauka saman gadon. Ya bi ta da kallo nan take ya ji sha'awarta, musamman gashinta da yake gani a baje.
A kafaɗinta. Yana gani ta sanya hijabi ɗinta, kana ta dube shi. Ya jikinka? Au. Shi fa ya manta sam, wai ba shi da lafiya, sai yanzu da ta yi magana. A hankali abin da ya faru a daren jiya ya soma dawo masa. Ya soma roshi, ganin ba shi da niyyar magana. Ta fita tana faɗin, "Ka tashi ka yi sallah." To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 13, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 14 domin jin yacce ta kaya. Kar da ku manta da yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa.